Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa mai albarka a duk inda kuke a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu ikon ganawa da ku ta cikin wannan shiri namu na Allah Ɗaya Gari Bamban. Kamar yadda kuka sani dai, wannan shiri ne da ke kawo muku bayanai na al'adu da tsare-tsaren rayuwa na al'ummomi daban-daban a duniya. To kuma shirye-shiryen namu sun kasance a kan watan azumi ne na Ramadan, inda muke tattaunawa kan wato al'adun al'ummomi a kan wannan wata na azumi na Ramadan, abin da ya shafi zuwan azumin, tarbar shi kenan, da kuma abubuwa da ake aiwatarwa na ibada a cikin shi, da kuma shirye-shirye na sallah, har ma da abubuwan da ake aiwatarwa na bukukuwan sallah, ta hanyar yin tsokaci da faɗin abin da yake shine daidai da kuma ƙoƙarin gyara akan abin da yake na kuskure ne. To kuma in ba a manta ba, a wancan shiri da ya gabata, wato wani baƙo ne ya zo mana wannan zaure daga arewacin Nijar. Kamar yadda muka faɗi a baya, ƙasar Nijar ƙasa ce mai girma ta yadda zai kyautu ya kasance an samo baƙi ta ɓangarori daban-daban daga cikin Nijar domin su mana bayanai na abubuwan da ƙila ake samu na bambance-bambance tsakaninsu. Shi wannan baƙo namu, kamar yadda muka faɗi, ya zo ne daga abin da ya shafi wato arewacin Nijar, yankin su Agadas, Ciro da kuma Arlit. Kuma a nan ne yake ta mana bayanai na abubuwan da ke faruwa a wannan yanki nasu. Malam, muna maka barka da zuwa wannan fili na Allah Ɗaya Gari Bamban.
Barka Malam Suleiman, mun gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya sake dawo da mu a cikin wannan zama da muke a cikin wannan gidan rediyo mai albarka. Kuma ina ba da gaisuwa ga amannan arziki da kuma wanda suke sauraren mu da wurare daban-daban. Sannan bisa kuma bayanin nan da muke Gidan TV.
Na'am, kaga gidan TV. Malam ya ce gidan rediyo.
A gidan rediyo ne ce, a gidan TV wai haka ne.
Na.
To insha Allah mun gode ma Allah Maɗaukakin sarki a wannan shiri da muka yi, ko ni kaina na samu fa'ida sosai.
Gaskiya ne.
Saboda ka san akwai wani abu wanda mutum zai rabkana da shi.
Haka.
Amma wato idan aka ɗan falkar da shi zai ƙara samun wannan, ya ƙara tunawa.
Haka ne. Ya ƙara tunawa.
Kuma ka ga yanzu kamar hanya ce wadda ka muni kamar ka taimaka mani ga dole in yi neman sanin wasu ababe.
Gaskiya ne. Na'am. Kaman an sa maka ɗan ba kenan da ƙaimi.
Madalla, aiwa, a bisa kan mutum ya tashi ya fafatakar sanin dukkan wasu abubuwa waɗanda suke masu amfani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma malam, mu kanmu mun ƙaru da kai ai. Dan irin waɗannan bayanai da aka yi da masu saurari da ke kallon mu, na san sun samu fa'ida sosai.
A ni ma ai
To ina ga babban abin da ya kamata mu fara da shi shine abin da ya shafi wato shi kan shi yanayin abinci da aka fi amfani da su gurin girke-girke kenan, abin da ya shafi sahur da kuma buɗe baki a wannan yanki naku na arewacin Nijar.
Masha Allah. Na'am. Na'am.
Wasu gurare, Malam Abdullahi, za ka ga ƙila abincin da aka fi yin sahur da shi daban ne, shi kuma na buɗe baki daban ne. To gurinku akwai bambanci ko duk abin ɗaya ne?
Masha Allah. A mu akwai bambanci.
To.
Kamar mu yanzu misali a ɓangaren wajen abinci na sahur wanda za a in aka kwanta aka yi bacci aka tashi za a yi sahur, wanda ake yawan amfani da shi shine kaman tuwo, kaman me ake ce mashi wanda ake tuƙawa.
To. Eh. To. To.
Shine aka fi yi saboda ka san abu ne wanda ya yi riƙon ciki.
Haka ne gaskiya.
Wato yanki ne na ce maka kamar na Sahara, kamar akwai zafi, dole za ka samu ɗan abinci mai ɗan nauyi-nauyi.
Haka.
In dai ba kamar akwai wasu 'yan matsaloli ba kamar na rashin lafiya da sauransu wanda ka han za ka samu wani kawai idan ya tashi lokacin sahur zai sha hura ne, wani kuma zai sha kunu kawai, wani kuma da ya ci abinci da dare shi kenan bai ƙara cin komi.
Gaskiya ne. Eh. Haka. Eh. Haka nan zai zarce.
To haka zai zarce. To kuma sannan tunda yanki ne na zahi akwai wani eh
To kaga wannan mai zarcewan ai da zai ɗan yi sahur, kaga sai ya koyi da sunna. Yawwa.
aiwa ma haka ne. To amma su kamar yanzu misali ɓangaren 'yan uwa dangin mu buzaye mafi yawa suna amfani da nono.
Eh. Nono na raƙumi kenan.
Eh, na raƙumma ko na shanu.
To.
Wato nonon nan kamar yadda wani ke gaya mani, kamar in ana zahi idan ka yi sahur sai ka sha nono to zai rage maka jin ƙishirwa.
Eh. Eh. To. In ana zafi ka sha nono yakan rage
Eh, eh, yake rage maka kamar yawan kamar ƙishirwan nan.
jin. To da kyau.
Kuma dama shi kamar yadda ka sani a matsayinka kamar na shi dama nonon raƙumi yana da amfani.
Eh. Haka.
To kamar waɗanda suke da Raƙuma suke da dabbobin da shanu, to sun yi amfani da nono.
Eh. Mm. Ai magani ne sosai. Mm.
Eh, za su sha nono kaɗai kawai su yi kwancinsu.
Mm. Haka.
Wani kuma kawai zai sayi misali kamar laban ya sha kawai shi kenan.
To. Mm. Irin na kamfani kenan?
Eh, irin na kamfani haka.
Mm.
Wani kuma zai sayi kamar irin madara wannan ta gari.
Eh.
Kullum idan ya tashi sahur sai ya kaɗa kofi ɗaya sai ya sha shi kenan.
To. Haka. Mm. Amma kamar madaran nan ko da yake ciki ciki ne, wani yanzu ƙila in ya sha wannan sai ya iya ɓata mai ciki.
Eh, ai wato malam abin da ya bani mamaki ƙwarai a lokacin da mutane kamar suke zuwa aikin hajji wata rana mun tafi Mina.
Mm. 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 To. To.
Sai na kasan kamar mutane suna sayan ababe na ci.
Eh.
Wani ya sayi biredi, wani ya sayi wani nama soyayye da sauransu in ya je can kamar can abin yana da tsada ko kuma wani bai ba komai yake ci ba.
Eh, haka ne. Mm. Gaskiya misali yayi shiri tun da can Mina ɗin nan yadda abin ke faruwa abubuwa na tsada.
Eh, eh wallahi malam idan irin madaran nan ta cikin ɗan kwali wadda wato ni idan na sha ta gaskiya kaɗa ni za ta yi.
Mm. Eh. To.
Kawai malam sai na ga buzaye nan suna ta sayan ta.
Wannan madarar.
Madara wannan da ka sani halib wallahi ita suka sayi.
Eh. Mm-mm.
In ba ita suka sha ba wallahi babu wani abincin da suke ci in ba wannan madarar ba.
Kuma mu yanzu kaga akan tunatarwa ma a ce mutum ya san irin abincin da zai ci, kada ka ci wanda zai ɓata ma ciki. Don guri ne wanda ana da yawa kuma makewayi da ake da shi sai ka ga ana yi mushi yawa.
Wal sosai. Eh,
To kuma a ce guri da ka je ibada kai ta kai komo. To amma su in suka sha ba su da damuwa.
sosai. Ba su da damuwar komi.
To.
Su a wajen sahur suna yawan amfani da nono.
Mm.
Nono wannan na madara ko kuma nono irin wannan da za ka sayi madara ta gari ka kaɗa ka sha.
Eh. Eh. Na'am.
Sannan kuma na biyu a wajen sahur bayan sun
Eh. To kafin ka kai wato kai gashi duk tare kuke 'yan uwanka ne amma kai wato har sun fi ka riƙe abun sosai.
eh,
Kai yanzu idan ka sha ka samu bambanci da su ta wannan ɓangare.
eh ni idan na sha za ta sa kamar da yake ba kullum nake sha ba.
Eh. Ba yauwa su sun saba da yake suna gida ko da yaushe.
Eh, su sun saba suna gida ko da yaushe kuma suna da dabbobi ga nono nan ko da yaushe za su tatso su sha.
Mm, mm. Gaskiya. Mm, mm.
Ko kuma ko da yaushe mutum zai yi sayan wannan abun yana da halin ya saya ya sha.
Haka. Mm.
Sannan akwai wani abu kuma da na biyu kamar su mutanen kamar misali buzaye da nono kamar wani in bai sha madaran nan ba yana sa mashi anago.
Yauwa. Eh. Eh. Mm. Eh.
Kamar wani abu ne da buzanci ne ake ce mashi anago.
Me kenan?
Kamar ka saba cin abinci wani abu ne ka saba amfani da shi to kuma yanzu sai ka ɗan baka sha shi ba to za ka ga ya sa kamar mutumin bai jin daɗi.
Anago. Mhm. Eh. To. Ka ji in dai lokacin wannan abin yayi ba ka same shi ba, za ka samu damuwa.
Eh madalla ba eh yauwa za ka samu damuwa.
Mm. Mm-mm.
Sannan wurin sahur malam akwai wani shayi da muke yi a can na buzaye.
Eh. To.
Duk irin abin da mutum zai yi a lokacin sahur kai kana ƙoƙarin ka yi girki ka samu abin da za ka ci na abinci haka da sauransu.
Eh. Eh. Eh.
To shi bayan ya ci abinci mu kamar can wajen mu yanda muke yi mu ko mun yi abinci to sai mun sha shayi.
Eh. Eh. Sai an sha shayin nan.
Wannan shayin ko da kunjali guda ne sai ka sha amma ba shayi ba ne irin wannan kamar Lipton.
Mhm. To.
A'a shi shayi ne kamar ana ce mai thé vert de Chine.
To.
Shi za a ɗauke shi ne a dafa shi shayi ana ce mashi kamar shayi tsanwa.
Mhm. To.
Sai a dafa shi sai a sha kamar ɗan finjali ɗan ƙarami guda shi kenan.
Mm. Eh. A'a.
Wato idan ya yi sahur in bai sha ba to wannan wunin kansa sai ya yi ciwo.
Eh. To amma shayi yanzu yadda na sani wasu da nakan sha haka gurin abokanmu mutanen Nijar haka, sai ka ga shayi haka yakan wato kaman rarake ciki.
Eh, eh,
Ko idan ka ji ka ƙoshi da yawa in ka sha shayi sai ya ɗan saukar da abincin.
eh, eh.
To shi wannan naku ɗin gashi za a yi azumi ba zai rarake ciki ba Musa?
Bai komi, bai musu komi.
Bai haka? To.
Yanzu buzu duk abin da za a yi mu kamar mu a can wajen mu buzaye idan bai hana kwana sai ma an sha a yi barci.
Mm. Eh. Kuma ba zai hana bacci ba. To.
Ni ka ga yanzu misali yanzu idan wani bi kamar in na taho da dare in na gaji haka kuma na ci abinci to sai na dafa shayin nan na sha in yi barci.
Mm. Eh. Mm. Mm-mm.
Amma wato kamar yanzu ku idan kuka kawo mani ziyara idan na dafa wannan shayin na baku bayan mun ƙara fira da dare kuka tafi sai ku ce mani jiya ba ku yi barci ba.
Haka. Mm. A to ai ni in ma shayi ne da daddare musamman ban cika shan shi ba saboda ni gani nake kawai da na sha to ba zan yi bacci ba.
Eh haka ne.
Ni yadda na ɗauka ma in mutum yana so ya yi darasi ko karatu haka abun nan to sai ya sha shayi kenan ba zai yi bacci ba.
Na'am. Eh haka.
Ku ko gurin ku duk.
A mu kawai sai an sha shi ma sannan a je a yi barcin.
To.
In aka yi sahur a sha, in aka yi buɗe baki a sha.
Mm. Mm. Eh. Gaskiya ne.
To cikin azumi haka wannan yana daga cikin shi ma abubuwan da ake buɗe baki da shi.
Gaskiya. Kaga Allah ɗaya gari banban ɗin kenan.
Eh sannan kuma na biyu kuma dabino.
Mm. Mm. Haka ne.
Kuma akwai wata hura da ake yi. Hatsi ne za a sayi a ɗan bubbuga shi ba a kai shi kamar mashin a bashi a niƙe a hudda dissa.
Eh. Mm. Mm. Kaman surfe kenan.
Eh kamar a yi ɗan bubbuga shi da sirhe kuma sai a hudda dissa.
Mm. Eh. To.
To sai a yi wata hura da ake gama da dabino Da cuku.
To. Mm.
To wannan hurar ita ma idan ka yi sahur ka sha wannan tana riƙe ciki sosai.
Mm.
Amma ita ma ka ga wanda bai saba ba idan ya sha za ta sa shi kamar cikin shi ya ɗan ya lalace.
Eh. Cikin ya lalace.
Eh.
Mm. Gaskiya ne.
Kaga wannan yana daga cikin abubuwan da ake yin sahur da su.
Haka ne a can guraren.
Eh, haka ne.
Da kyau.
Tunda za na ga kamar abin mamaki ko hajji suka zo za ka ga mutane suna zawa da ƴar hurarsu wannan ta dabino da cuku.
Eh. Wannan ɗin. Mm.
Wallahi za ka ji hura ce mai daɗi malam.
Mm.
Ta sha nono, ta sha cuku kuma ana sayan madara wannan ta gari.
Eh. Mm. Kuma har siga ma a sa.
A sa siga, a sa madara ta gari a gyara.
Mm. Haka.
Wallahi malam idan ka sha za ka ji lalle kamar ka ƙoshi, ka ci tuwo ka ƙoshi.
Da kyau ka ce Allah kawo ni Agadas wataran mu samu wannan ɗin.
Eh, eh, insha Allahu. Idan wallahi.
Haka ne. To idan muka je ga yini na Ramadana malam.
Na'am.
Tunda a can baya gaskiya ka mana bayani yanayin zafi da ake fama da shi a waɗancan yankuna naku.
Mm.
To ya ake fama ne misali mutane sukan bar aikace-aikacensu ne saboda ƙila yanayin abin kuma ga azumi ko duk wannan ba a samun damuwa ana ci gaba da harkoki?
Eh to ba a samun damuwa tunda a lokacin azumi mutane kamar idan suka tashi da safe kamar ƙarhe misali in wanda aikinsu kamar tun bayan sallah asuba za su shiga su yi aikinsu.
Mm. Mm. Eh.
Da rana dai za ta yi zafin nan sosai.
Eh. Mm.
To sai kahin dai ranar nan ta kai tsakiya kamar ƙarfe 12 to sai su dakatar da aikin sai su huta.
Mm. Mm. To haka.
Eh, to wannan gaskiya a lokacin da akwai rani ƙwarai in akwai rana sosai lokacin ranin ne kamar irin wanga lokaci da muke ciki.
Mm. Eh.
To mutane idan lokacin rana ta yi ko da kasuwa ne za ka ga ba mutane sosai.
Eh. Na gane.
Sai kuma lokacin da aka yi sallah in aka yi la'asar sannan sai ka ga mutane sun dawo kuma ana cuwa-cuwa ta sayan ƙoƙarin abin buɗe baki.
Mm. Ƙoƙarin abubuwan buɗe baki.
Eh.
To, duk da yake za mu kai ga wancan bayanin. To amma in muka zo ɓangaren wato abubuwa na darussa da tunatarwa da faɗakarwa da ƙila ake aiwatarwa a watan azumi a wancan yanki naku, waɗanne irin abubuwa ne aka fi yin su?
Mm. Na'am. Na'am. Yauwa alhamdulillahi yanzu kaman an samu kamar ci gaba sosai a abin da ya shafi ɓangaren kamar ai da'awa kake nihi cikin azumi misali.
To, eh, na'am, eh, cikin azumi. Tunda mu gurinmu akwai tafsiri da za ga ake yi da wa'azozi.
Yanzu kamar eh yauwa to ka ga mu yanzu kamar a can idan lokacin azumi ya zo daga an ce wata ya tsaya.
Mm. Eh. Mm.
A'a kahin ma wata ya tsaya kamar wata ɗaya za ka ga kullum gidan rediyo abin da ake tunatar da mutane shine abin da ya shahi azumi.
To. Ehe. Mm. To.
Har sai wannan wata ya zo na azumi ana tunatar da su.
Mm.
Kuma za a ci gaba da musu darussa waɗanda suke na kamar mu'amala kuma waɗanda suka yi ke da ɓangare da alaƙa da azumi da sallah.
Mhm. Da azumi. Eh. Mm.
Kuma dai da yake duk ta madalla ta hanyar amsar da fatawa da za a yi.
Ta hanyar amsa fatawoyi. Mm. Eh.
To amma kaman gaskiya kamar akwai kamar ƙarancin kamar ana samun matsaloli kamar bisa kan fatawa.
Eh. Eh, to.
Eh, ka san gaskiya a abin da ake fuskanta kaman akwai ƙaranci kamar na matasa su fahimci addini.
To. Na gane.
Eh.
Ma'ana akan samu wato yawan wato tufka da warwara da kuma bambance-bambance ko wani wanda ƙila bai kai mataki da zai ba da fatawa ba sai ya ce zai ba da.
Yauwa, eh, tuƙa da warwara sai ya ba da fatawa. Eh, tunda gaskiya wannan matsala dai a yanzu ana fuskantar ta sosai bisa harkar abin da ya shafi azumi.
Eh. Mm. Eh.
To sannan daga azumin ya kama to kullum da daddare ana yin wa'azi, ana yin tafsiri.
Eh. To amma kafin mu kai ga su tafsiran, kamar wace shawara ce kai kake ga za ka bayar a gurguje ta yadda za a iya magance wannan abin da ake samu?
Hmm. To wannan shawarar da za a bi kamar mutanen kamar akwai ƙarancin ilimi.
To.
Eh, wato ka san idan mutum kamar yake da ƙaranci kamar na sani kuma bai fita ba ya tafi wasu wurare, ya je ya zamana da tsarayensa ko da wanda suke gaba da shi ko kuma ya zamana a cikin wasu wurare wanda adda kwai aka ci gaba da ilimi sosai wanda mutane ko kuma mutum ya huta waje ya je wasu ƙasashe wanda ba ƙasar shi ba, ƙasashe na ilimi kamar misali ya je wasu jami'a ko kuma ya je wasu ya yi karatu ko na ma'ahad ko ko da ya je wasu garuruwa ne karatu ma na ilimi haka kawai.
Eh. Mm. Gaskiya ne. Mm. Haka ne. Aka ci gaba da ilimi. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Haka. Eh, ya yi karatu. Mm. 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 Gaskiya ne sosai.
To rashin huta ire-iren kamar wasu kasan wanda kamar ba huta ba suka yi sun dawwama ne kawai kai akan waɗannan zaman da suke za ka ga suna yin wasu fatawoyi wanda gaskiya ba su ana samun matsala ƙwarai.
Gaskiya. Haka ne. Eh. Ana samun matsala. Kuma Hausawa ka san suna cewa ƙaramin sani ƙuƙumi.
Ƙwarai ko haka ne wannan.
Mm, kuma ko da ma a gidan ma mutum yake, tunda alhamdulillah akwai malamai waɗanda sun yiwo karatu sun zo, wasu ma a gida suna nan malamai na gaske, a ce ana kusantar su don a ƙara samun ilimi, kaga da an samu waraka.
Na'am. Eh. Mm.
To sai ka ga yawanci wayannan ƙila kuma ba su cika ma ƙoƙarin tambayar ba ma.
To eh su ire-iren wanda suke da irin wannan Suke kawo irin wannan matsalolin.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Su irin wannan malaman ma kamar ba su da lokacin su tsaya wurinsu.
To.
Eh, kawai suna tafe ne kawai suna karance-karance, kamar duk abin da ke kawo na matsalolin tarjama, tarjama.
Mhm. To, na gane ko a ko Faransanci.
Kamar za su karanta tarjama ta Turanci ko tarjama na, ko na Hausa ko Faransanci.
Mm.
To kaga wayannan ma abu hanyoyi ne su ma na ganin wasu abubuwa da ake samun saɓani ciki.
Na gane. Haka ne gaskiya.
Sannan kuma na biyu, kaman akwai kuma ƙarancin ilimi.
Mm. To, haka.
Eh, ƙarancin ilimi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma na uku kuma rashin samun kaman tacaccen ilimi.
Gaskiya ne.
Shi ma kaga wannan kamar kaga duka mutum komin karatun da yayi, in ba kamar Allah ya sa ya fahimci kamar nusus wanda suke na wanda na shari'a, to akwai matsala.
Mm. Eh. Nassoshi na shari'a. Mm.
Tunda za ka ga mutum kamar zai ce maka ya fahimci shari'a.
Gaskiya ne. Mm.
Amma menene yake ga shi kamar ya fahimci shari'a? Da ya karanta wani ɗan abu kaɗan da ya shahi sallah da azumi da zakka ko da littafi ɗaya ne, to shi kenan sai ya ce ya san shari'a.
Mm. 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 Na gane. Allah sarki, sai ce ya san komi.
Eh, ya san komi.
Kaga kuma ba a yi wa wato harkar addini adalci. Yanzu a harkar boko ne na rayuwa, sai ka ga likita ɓangaren shi daban ne.
Madalla. Mm, haka ne.
Shi abin da ya karanta kenan.
Madalla.
Injiniya abin da ya karanta daban ne.
Mm, ƙwarai ko.
Lauya abin da ya karanta daban. Kowa bai shiga gonar kowa.
Sosai.
To addini zai iya yiwa ka shiga wata gonar, to amma ba kowa yake samun dama haka ba, sai wanda ya samu ƙarfi da baiwa gurin Allah Maɗaukakin Sarki.
Ƙwarai ko. Sosai. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Mm, sosai.
Haka ne.
To ka da za a bar abun ga malamai waɗanda suka cancanta, da an samu wato waraka a harkar.
Ƙwarai. Mm, yauwa. Eh, sahi. Kuma da barin kamar da gwamnati ta bari a saki haka kawai.
Mm. To.
Kowa ma ya zo ya bayani.
A'a.
Yanzu ka duba ka ga kamar lokacin Ramadan, kamar irin faɗakarwa da ake ma mutane.
Eh. Mm.
Kawai in dai aka ce kawai ga azumi zai zo ko kuma azumin, kawai kowa sai ya shimfiɗa tabarmar tafsiri zai yi.
Mm. Mm. Kawai.
Kuma kowa ko da mutum bai tafsiri, kowa sai ya shimfiɗa kawai dandali kawai zai ma mutane tunatarwa.
To.
Kuma abin da za ka kamar ni nake ga kamar a ƙarancin ilimi ne da kuma jahilci dai haka, ba a san mutum kamar bai bincike kuma bai zuwa ya nemi kan.
Eh. Gaskiya ne. Sosai. Ba a san ga wanda ma yake so ya yi da'awa akwai buƙatar ya karanta hanya da malamai suka yi bayani da ya kamata ya bi, da menene ya kamata ya fara da sauransu.
Eh, madalla. Yauwa. Ƙwarai. Sosai, sosai, sosai.
Mm, mm, mm.
To ka ga da ya kamata mutum kafin ya shiga irin waɗannan al'amurra na addini to ya san wani abu daga ciki.
Ya sani. Mm. Haka ne.
Eh, kuma da sakin fatawa.
Haka ne.
Kowa aka tambaye shi baka jin cikin malami 10 ba wuya ka ga an tambayi malami ɗaya ya ce wallahi ban sani ba.
Mm. Mhm. Haka ne. Kuma ka ga ilimi yanzu ai dole akwai abin da zai kasance baka sani ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai ka ce baka sani ba.
Eh, amma da wuya in ka lura yanzu malam ko da yanzu ka koma gari ƙasarka misali, in ka zo wasu wurare, ka yi ta bin wurare kamar na wa'azi ko kuma tambayoyi.
Mm. Eh. Mm.
Da wuya ka ji an ma malami tambaya 20 ya samu ɗaya tak ya ce mashi bai sani ba.
Mm-mm.
Babu tambayar da bai santa ba.
Allah ya kyauta. Mm-mm.
Amma ka gani a ganina a matsayina na almajiri, na ɗalibin ilimi, wallahi na ga malamai ma'ilmanta sun yi rubuce-rubuce amma an tambaye su wasu tambayoyi sun ce ba su san su ba.
Eh. Mm. Eh. Eh. Sun ce ba su sani ba.
Eh, ka gani?
Allah ya kyauta. Allah ya ba mu ikon ganewa.
Amin, amin, amin.
Gaskiya ne. To kuma babu wani yunƙuri da ƙila wasu ma'abota karatu ko matasa ko ta ƙungiya take na ƙoƙarin gyara wannan abubuwa ɗin?
Eh, to yanzu alhamdulillah da yake kamar matasa sun gano, tunda ka san hanyar da za a bi a magance wannan abu shine kamar a karantar da mutane.
Mm. Haka ne.
Wato lalle kamar a tara mutane lokacin Ramadan sai a musu tafsiri.
Mm. Haka.
Wani mutum ko alwala bai iya ba, wani bai iya tsarki ba, wani bai san ba menene yake rage masa ladan azumi ko meye zai ɓata masa azumi.
Haka. Gaskiya ne. Ka ji ko? Eh.
To amma da a ce ko da Ramadan kin ya wuce, za a ci gaba da karantar da mutane a sa littafi, a karantar da mutane musuluncin nan ga yanda yake, addinin nan ga yanda yake.
Eh. Yauwa. Mm. Eh. Haka.
To da shi kenan wannan matsaloli za ka ga duka sun kauce.
Haka ne gaskiya.
Eh.
Ma'ana ya kasance su kansu malamai su ma akwai laifi ta ɓangaren su, ta yadda wasunsu sukan ta'allaka abubuwan ga Ramadan ne.
Mm.
Ina ma a ce za su faɗaɗa shi har zuwa waɗansu lokuta ya kasance ai ta karatu da an samu ci gaba.
Mm. Yanzu ka ga kaman ni a ganina a cikin jiha Agadas, kaman yadda ni da na tasa a cikin wannan wuri kamar Ciro ƙauye ne.
Mm. Mm. Mhm. Eh.
Tunda Agadas ita ce kaman wilaya, muhafaza kin Agadas kin.
Haka. Eh.
To ita kamar Ciro tabi'ikinta ne.
Haka ne. Tana ƙarƙashinta.
Kamar Arlit kin tana ƙarƙashinta, Arlit ma tana ƙarƙashin Agadas.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To wannan da wasu ƙauyuka ma dai daban-daban da adda kwai.
Eh. Mm.
To ire-iren waɗannan wurare kamar wurare ne kamar wanda sai ka ga kamar babban abun da zai baka mamaki.
Mm.
Shi ko da wa'azi da za ka ma mutane, to za ka ɗebi mutanen matsayinsu.
Eh. Haka.
Ka duba meye suka fi buƙata.
Matsayinsu menene, kaman misali mustawan da ke gare su.
Haka ne.
Ka gani? To sai ka ga kamar in aka zo aka yi tsaye abun da za a karantar ma mutane da shi, sai ka kamar an sha bamban.
Mhm. Haka.
Su ga inda suka nufa, kuma shi ma ga inda ya nufa.
Wani yana buƙatar gyara a aƙida. Eh.
Aha, to ka ji ma ahammu shay shine aqida ke.
To. To. Ƙila sai a taɓo wasu abubuwa daban.
To kaga sai a zo kamar a yi ta mutum tarihi maimakon a karantar da shi aqida.
To. Haka ne.
Ka gani?
Allah ya kyauta.
Amin.
To Malam Abdullahi, idan muka taɓa abin da ya shafi wato shirin buɗe baki da sauransu, a baya ka faɗi wasu nau'ukan abubuwa da kuke buƙatan su.
Na'am.
To kamar yanayin buɗe bakin, kukan ajiye abu ne a masallatai haka kowa ya zo ya zauna, ko kowa nashi yake zuwa da shi, ko a gida ne idan an yi abun nan sai a zo masallaci a yi sallah?
To alhamdulillah, kaman shi ka san kaman ni kaman inda na zamana kaman a Agadez kin, kamar ana fiddo abinci wasu bayan Allah suna yi sai su ce a kai masallaci.
Eh. Mm-mm. Da kyau.
Misali kaman ai na ce ma kaman akwai kunu da ake yi.
Eh. Mm.
Sannan kuma ana yin kamar abu a zo a jiƙa kamar asir, irin a zube shi a jiƙe shi duka gaba ɗaya, a sa ruwan sanyi, a sa galas.
Haka. Eh. Mm. Na'am. Eh.
To in aka sa ciki yayi sanyi, shi ma abin da ake buɗe kuma dabino.
Mm. Na'am.
A sayi dabino irin wannan sai a kai. To alhamdulillah akwai mutane suna yin wannan ƙoƙarin suna kai a masallataya.
Haka. Eh.
Sannan kuma sai gida.
Mm.
Kamar mutum a gidansa idan yana da kamar wasu mutane wanda kamar talaka ne, suna iya su zo ƙofar gidansa sai a huddo abinci sai a kawo a yi buɗe baki.
Na'am. Mm. Ka ko ga wannan ba ƙaramin falala ba ne.
Eh, to amma kamar menene kamar za mu ɗauka?
Akwai lada mai yawa. Mm.
Kamar za mu ɗauki kamar yadda muka ga wasu ƙasashe masu arziki, kamar misali ƙasashen Laraba.
Eh.
Ka san sunan kamar abin akwai wadata sosai.
Haka ne sosai, haka ne. Mm.
Eh, za ka ga kamar ana faɗaɗa abin fiye da yadda kake zato.
Mm. Haka ne.
To amma mu kamar gida sannu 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 sannu, ka san kamar da 'yan magana suke ganin komi da za a yi shi kamar ana yin shi sannu sannu.
Mm. Haka ne. An ce sannu sannu ba ta hana zuwa.
Kamar ba ta hana zuwa yauwa.
Mm. Mm.
Tunda yanzu har mutane suka gano, to bari tunda dai azumi ya kama, bari in ɗan yi ƙayin ko da kwano ɗaya yau ko gobe in ba da, ko kuma ina dafa wani ɗan abu mai kyau mai ɗan daɗi dai wanda mai azumi zai ɗan ci ya ɗan ji daɗi.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Sai mutum ya ɗan hudda kaɗan ya huddo kamar cikin ƙofar gidansa in akwai almajirai ko 'yan uwansa, sai ko ya gayyato su ma ya ce to yau ku zo wurina za ku sha ruwa.
Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne. Mm. Haka ne.
To gaskiya wannan abu kamar yanzu a cikin jiha Agadez alhamdulillah abin ya yi yawa.
Allah sarki. Mm. Eh. Ana yin shi sosai.
Eh, za ka ga kawai mutum ya ganka kun saba da shi ko da kai baƙo ne.
Mm.
Yanzu misali kamar kai ƙin nan in ka je garin Agadez, gaskiya mutane ne suna da karamci.
Gaskiya ne. Mm. Eh. Gaskiya ne.
Abinci dai wannan ba wani abu ba, wallahi ba za ka yi yunwa ba.
Mm. Da kyau.
In ka zo dai in dai abinci ne mutum zai ce maka wane na gayyace ka yau gidana ka zo mu yi buɗe baki.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma gobe ma za ka ga kuma wani ya kire ka ya ce maka wane mutum gidana ka zo ka yi abinci.
A gaskiya akwai karamci.
Eh, gaskiya alhamdulillah.
To idan muka zo ga abin da ya shafi salloli da ake gabatarwa na azumi, misali ƙiyamu Ramadan gabaki ɗayansu, abin da ya shafi sallan tarawih da kuma wanda bayani zai zo sallolin dare tahajjud kenan.
Na'am. Aha. Mm.
Shi waɗannan salloli na tarawih misali, masallatai da ake aiwatarwa haka ku kun kuɓuta daga wasu matsaloli da ake fama wasu gurare ko kuna da shi ta yadda za ka ga wani guri ana gaggawan yin sallah ba a yin karatu sosai, mutane sun fi zuwa irin waɗannan haka ba su zuwa inda ake tilawa a yi abun nan yadda ya kamata.
To yanzu alhamdulillah da akwai wannan matsala amma a yanzu mutane sun fara fahimta wannan abubuwa.
Mm. To.
Amma a cikin kamar shekarun da suka wuce kamar shekara kamar 5 zuwa abin da ya sama, mutane kawai suna ƙoƙarin tafiya masallacin da ake gaggawa sallah.
Mm. Mm. Eh. To.
Kamar daga an yi iƙama in aka fara sallah sai ka ga nan da nan cikin 'yan mintuna kaɗan an yi lisha, an yi tarawihi, har suna suna ma kamar masallatayyan.
Mm. An tada. Mm. Mm. Mhm.
Kaga wannan babban kuskure ne.
Haka ne.
Shi masallaci gida ne, ɗaki ne na Allah.
Na Allah kuma sallah.
Sallah kuma wannan ibada ne kuma farilla ne ka yi ta na matuƙar kana cikin hankalinka.
Mm. Sosai. Mm. Mm.
Kuma shi ma azumin nan da kake ibada ce wadda take ibada ce mafi girma daga cikin ibadodi.
Gaskiya ne.
To amma sai ga mutum ya ce bari mu tafi masallacin express kamar wanda ake gaugawa.
Mm-mm. Gaggawa mu a Najeriya sai su ce wai kaman 'yar faki ba yawa sai lada wai haka suke faɗi.
Eh, eh, mm. To ka gani kuma kaman wasu kai ga kamar suna ga kamar gaugawa sallah kamar gaugawa shiga aljanna kamar yadda jahilai suke faɗa.
Mm. To.
Ka gani?
Mm.
Kamar wannan abubuwa ne kamar istilahat wanda idan kana zama da awam jahilai, eh, za ka ji madalla.
Eh, mutane gama gari ana yawan faɗi. Mm.
To amma kuma alhamdulillah a yanzu malamai sun tashi tsaye suna tunatar da mutane ita dai wannan sallar ga yanda ake yin ta.
Mm. Sun tashi tsaye. Mm. Haka.
Kuma yanzu ga kafafe na wannan na TV, na TV zaka sadarwa ga sunan kala kala, zaka gani wurare daban daban za a zo.
Watsa abun nan kafafen sadarwa. Mm. Mm.
Wani wuri zaka ga ma mutum ne zai tashi ma yayi sallar gabanka, ya nuna ga yanda ake yin ta.
Ya nuna. Mm.
Kuma ga shi nan mutane ana ta ma mutane tunatarwa a tsaya a gyara sallar nan, in ba a gyara ta ba gashi gashi.
Eh. Eh.
To alhamdulillah yanzu ga mutane kamar sun yi tunani, sun ga kawai wane bai dace ba ma ba su sallah saboda bai san yadda ake sallah ba.
Mm. To, gaskiya ne.
Ka gani? Ana samun wannan abubuwan yanzu.
Wato kafafen watsa labarai suna ba da gudunmuwa gurin wa'azozzuka da sanya ma tafsiri a cikin azumin.
Sosai sosai. Sosai sosai. Kuma wallahi malam, kuma wani abu da yake ba ni mamaki wanda nake son a ja hankalin al'umma da shi.
Masha Allah. Mm. Eh.
Za ka ga farkon Ramadan masallatai sun cika tab a wajenmu, amma ban sani ba wajen ku.
Eh. To. Eh. A'a, mu ma ana samu.
Amma idan ana yin azumi ɗaya, kamar kullum azumi na kusan ƙarewa, mutanen kamar kullum jaye su ake.
Mm. Eh. Eh. A'a. Allah ya kyauta.
To ni wani abu yana bani mamaki.
Mm.
Sai ka ga kaman mutane kamar me suka ɗauki ibada kamar irin wannan. Za ka ga
Kaman ko yayi ko dan sun ga wasu suna yi ne suke yi ko akwai buƙatar mutum ya kyautata niyya a yi don Allah.
to shi ne wannan ban sani ba. A gaskiya mu muna fuskantar wannan matsalolin.
Eh, kuma Allah shi ake bauta ma a ko da yaushe da cikin Ramadan da kuma lokacin ba da Ramadan ba ma misali.
Eh, Sosai. Sosai sosai haka ne.
Mm.
Kuma za ka ga kamar wata matsaloli kuma da ake fuskanta kamar a wajenmu, kamar mutane lafiyar su lau, amma idan azumi zai tunkaro sai ka ga mutane sun ƙirƙiro ma kansu wata rashin lafiya wadda za su ce to su za su sun yi azumi ba saboda ba su da lafiya.
Mm. Mm. Yadda za su sauke a ba su fatawa.
Eh, a ba su fatawa cewa ba za su yi azumi ba.
Mm. Mm-mm.
To sannan kuma sai wasu matsaltsalu kuma hallo na ɓangaren su almajirai da suke ma mutane tunatarwa.
Eh.
Ka gane? Kamar matasa.
Mm.
Yanzu misali matasa suna yin fatawa wadda kaman fatawa ce za ka ga kaman fatawa ce mutum zai yi amma bai tsaya ya taka tsantsan kamar bisa kan yanayin yawwa.
Abun nan na gane. Yadda ya kamata ya bayar. To Malam Abdullahi, idan muka taɓa batun kafafen watsa labarai da ka faɗi taimakawa da suke gurin yaɗa shirye-shirye na ƙwarai. To kuna fama da matsala na kuma wasu su dinga sa wasu shirye-shiryen da ba su dace ba a irin waɗannan lokuta na azumi?
To mu ba mu da irin wannan matsalolin gaskiya, saboda matsalar lalle akwai da an so a ɗan samu irin wannan matsalolin kamar mutane su zo su yi kamar turɓa da warwara.
Eh. Eh. Eh.
Mutane za a karantar da al'umma sai wasu su yi yin
A nan ina nufin kamar wasu shirye-shirye ko fina-finai haka da za ka dan gani daga waje, daga Turai haka, wanda za su dinga ɗauke hankalin mutane.
eh
Su nake nufi.
wannan akwai su.
Mm. To.
Wannan akwai su saboda kuma su wannan abin da yasa suka yi yawa.
Mm.
Saboda kamar yaɗuwar wannan abubuwan kamar me ake ce musu kamar wannan antenne parabole.
Eh, su satellite haka ke.
Satellite vala, kamar satellite da ya zamanto kamar ya zamanto ya watsu ko ina ya yi arha ko dish wannan kowa ya saya sa a gidansa.
Eh, na'am. Mm. Mm. Eh, su dish da ake amfani da su. Mm. Mm.
Kuma bayan haka nan za ka ga kuma kamar rashin tarbiyya.
Haka.
Sai ka ga mutum babba da shi lattijo yana da iyali.
Mm.
Shi zai zo cikin Ramadan ya sa fina-finai kamar irin na Turawa yana kallo.
Mm-mm. Eh. Mm.
To kuma ire-iren waɗannan fina-finai da zai sa ya kalla, cikin fina-finan nan za a yi wasu al'amurra wanda kamar suna hudda kumiya a tsakanin ɗa akan mahaifinsa.
Mm. Na gane. Gaskiya ne.
Ka gani wannan ko cikin Ramadan ko ba cikin Ramadan ba bai kamata ba mutum ya wannan kalle-kallen.
Bai kamata ba. Gaskiya ne. Mm.
Ko kuma ka ga misali a cikin azumi kamar 'yan mata ko yara samari ko kuma wasu ma dai wanda su ba samari ba su ba tsohi ba.
Mm. Haka.
Za ka ga suna ɓata lokacinsu a kallon ire-iren waɗannan abubuwan dukkan wuni a cikin Ramadan.
Eh, gaskiya ne.
Ko kuma wasu za ka ga cikin dare za su yi zamana su sa wannan abubuwa fina-finan nan gaba su yi ta kallo, su yi ta kallo, su yi ta kallo har sai lokacin sahur ya yi.
Mm. Mm.
Sai mutum ya yi sahur, bayan ya yi sahur kawai sai ya kwanta ya ta barci kuma bai tashi bai sallah azahar, bai yi la'asar ba, sai kusan magariba sai ya tashi don ya buɗe baki.
Allah ya kyauta. Mm-mm.
To wannan matsala dai matasa mu muna da ita a can sosai cikin wannan wuri eh.
Subhanallah. Eh, ana fama da ita. Allah ya kyauta.
Amin amin.
Wasu ma za ka ga yanzu wannan ba ƙaramin illa ba ne. Wani shi kuma misali ma kuskuren da zai yi, sai ka ga shi salloli ne zai yi na nafila da daddare. Sai kuma ya zo ya bacci ya kasa tashi sahur, ya ƙi yin sallah asuba, ya bar farilla a kan wancan.
To, ka gani? To, wato ka gani?
To duk da wancan ya fi muni masu kallon abu na haram na banza da sauransu.
Aha.
To amma ka ga wannan ma ya kamata shi ma a yi tunatarwa.
Gaskiya. Eh. Haka ne.
Misali abin da yake gashi sallar farilla wadda ya kamata a ce ka yi ta cikin jam'i, To sai a ce kuma ka yi nafila sannan ka yi sakaci akan waccan. Duk kaga yadda yana buƙatar a kula sosai da sosai.
Gaskiya, gaskiya.
To Malam Abdullahi, ina gani a daidai wannan lokaci ya kamata mu ɗan je hutu rabin lokaci, daga baya sai mu zo mu ɗora akan bayanai da kake mana in Allah yarda.
Na'am. Aha. Na'am. Aha. Insha Allah, insha Allah.
To masu saurare, muna fatan za ku ɗan dakace mu kaɗan, kada ku yi nisa da akwatunan tibin ku, za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri, masu kallo da masu saurare. To Malam Abdullahi, idan na komo zuwa gare ka, a baya kafin mu tafi wannan ɗan gajeren hutu muna bayani ne kan abin da ya shafi salloli da yanayin masallatai da kuma yadda waɗansu kan je gurare da za a yi sallah da gaggawa, wanda kai nasiha kan cewa hakan bai kamata ba, ya kamata a kula sosai musamman cikin wannan wata na azumi.
Na'am. Na'am malam. Na'am. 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 Eh. Na'am, na'am.
To idan muka zo kan abin da ya shafi salloli na dare da ake aiwatarwa, a gurin ku kan fara ne tun farkon azumi?
Na'am.
Ina nufin tahajjud, sallah ta tsakar dare, kuna farawa tun da farkon azumi ne ko sai goman ƙarshe?
To.
Dan shi ma abin yakan bambanta daga wasu gurare haka. Mu a Najeriya wasu za ga tun farkon azumi, wasu kuma sai a goman ƙarshe.
Eh.
Ya tsarin yake a ɓangaren Agadas?
To mu a can jiha Agadas ana fara sallar kullum, ana yin sallar tarawihi ne kaɗai.
Mm. Eh. To.
Eh, in aka zo masallaci aka yi sallar lisha sai a yi tarawihi raka'an nan 10 da ake yi, kuma sai a yi shafa'i da wuturi.
Mm. Mm. Mhm. Na'am. Da wutiri. To.
Eh, ana yi, ana yi, ana yi sai da aka yi azumi 20.
Eh.
To da azumi aka kai 20, to ranar ne za a fara yin tahajjud.
Da kyau.
Eh, sai a haɗu a masallataya kamar cikin dare sai a yi kawai a watse.
Eh. Eh. Na gane. Kuma kaman ƙarfe nawa ne kuke fara yawanci?
Eh. To, eh, gaskiya ala hasabu wuri masallaci kuma hasabul al'ummar da suke da ke wannan wurin.
Eh. Eh. Da ke wannan gurin. Mm.
Tunda ba lokacin da ba a fara, kamar wasu masallataya suna fara wajen kusan 12, wasu suna kai ƙarfe 1, wasu kuma suna kai ƙarfe 1:30 haka sai su fara.
Eh. Mm. Mm. Wasu kan yi sauka ma haka.
Wasu kan yi sauka kuma kafin Ramadan ɗin.
Eh. Mm. Mm.
Sannan kuma ka san kamar ita jiha Agadez kamar jiha ce wadda ta haɗu, ta ɗan haɗe da wasu matsaloli na rashin kwanciyar hankali cikin shekarun da suka wuce.
Eh. To. Eh.
Ka san an yi ta yin tawaye a cikin jihar nan har kashi biyu.
Haka ne gaskiya. Eh. Mm.
To ire-iren waɗannan lokuta ma sun sa kamar harkokin da suka shahi kamar tsayuwar dare abin kamar yana da ɗan wahala ƙwarai.
Eh. Yana wahala.
Eh, amma duk da wannan ana yi tunda akwai ana security sosai adda kwai a waɗannan lokuta.
Eh. Haka ne. Na gane.
Kuma kamar yana daga cikin kuma ababen kamar da na gaya ma kamar, eh, ana ba da tsaro sai ga kamar wani bi an sa dokar ta ɓaci.
Ma'ana ana ba da tsaro. Mm. Eh.
To dokar nan ta ɓaci sai kuma ga Ramadan.
Eh.
To idan azumi ya zo wasu mutane ka san to ba za su iya gane cewa ba a wannan doka yanzu azumi ne babu ita.
Mm. Eh.
To sai ga suna tsoron su huto su tafi kamar irin wannan salloli ko kuma karatu ma da ake da dare misali na wa'azi da sauransu tafsirkin sai ga kamar kuma akwai rauni, mutane ba sa hutowa.
Na gane. Eh. Mm. Mm. Na gane. Haka.
To yanzu haka cikin wannan jiha har a yanzu zancen da nake maka akwai rauni a cikin irin wannan a lokacin Ramadan bisa kan haɗuwar al'umma wuri ɗaya su taru.
Eh. To. Mm. Na'am.
Tunda gaskiya akwai lokutan da za ga kamar rashin tsaro da adda kwai a can sai ka ga kamar ana ga kamar Abin da dai shaye kamar a tara jama'a da yawa wuri ɗaya, eh, ba a cika son irin wannan ba sosai.
Eh, ba a cika so ba. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Kuma akwai wani tsari kamar da wasu malamai suka huddo, kaman akwai wani malami ana ce mashi kamar Malam Haruna, malamina ne a can garin Ciro.
Mm. To.
To shi da yake kamar malami ne yana da wayewa ƙwarai kuma yana cikin bariki.
Eh. Eh.
To da irin wannan matsalolin suka faru na rashin kwanciyar hankali a lokacin Ramadan kuma ya zo lokacin tawayen nan.
Mm. Eh.
Kaga da daddare ba wanda zai fito gidan shi ya tafi wajen wa'azi.
Eh. Mm.
To sai ya ce a mai da wa'azi da rana.
To.
Sai ake fara wa'azi ƙarfe 12 na rana, awa ɗaya ake yi, sai a ida ƙarfe 1.
Eh. Eh. Na'am.
Kaga daga an ida ƙarfe 1 masu yin sallah ƙarfe 1 da wani abu ko ƙarfe 2, kaga duk kowa da ya samu lokaci ya tafi shirya ya sallah.
Mm. Gaskiya ne.
Eh, to an samu wannan abu.
Ah, to da kyau. To kaman gurin sallolin haka in an samu fitowa, duk da yake ka ce an fama da matsalolin rashin zaman lafiya, ban sani ba ko mata ma sukan fito haka masallatai su bi irin waɗannan salloli da ake aiwatarwa?
Eh, eh. Sosai sosai. Ai kamar ma kusan zan ce maka ma kamar matan kamar sun yi maza ƙoƙari ma.
Da kyau. To suna fitowa sosai.
A sosai suna fitowa.
Mm.
Ai kaman makarantu ne na mata.
Eh, gaskiya ne.
Yanzu haka a can ƙin makarantu na mata idan ka zo za ka ga mata sosai suna da himma, su ma suna da ƙoƙarin zuwa neman ilimi kuma musamman ma ilimi na addini.
Mm. Gaskiya ne. Haka.
Za ka gan su kuma musamman alhamdulillahi za ka ga suna shiga irin ta musulunci.
Mm. Alhamdulillah.
Kuma duk wani abu da za ka gani ko da wa'azi da ake yi misali kamar wa'azi ko kuma kamar sallolin nan da kake faɗi na tarawihi ko na tahajjud, za ka ga duka mata suna fitowa da su ake yi.
Mm. Eh. Mm. Mm. Ka gani ko? Ka ga addininmu inda yake da ban sha'awa kenan.
Eh,
Shi bai takure kowa ba, kowa akwai yanayin abubuwan da aka ba shi dama ya aiwatar.
eh,
Sannan kuma in ya kasance dai an kula da yanayin mutunci da tarbiyya haka da sauransu. Sai dai wasu gurare akan samu damuwa haka ƙila masu fitowa ɗin sai ka ga wasu sukan haɗa wato mahaɗa wanda kan hanya sai ga ana haɗuwa ƙila maza da mata haka.
sosai. Mm.
Eh, ba mu sani ba ko kukan samu irin waɗannan matsaloli.
Eh. Eh, a mu can dai alhamdulillah gaskiya to ba a ce ba dai mu dai kai ba mu da irin wannan matsalolin.
Mm. Eh. Eh. Eh, ba a ci ba ta yi yawa ba.
Eh, ba ta yi yawa ba. Ka san kamar da yake kamar Agadez kamar jiha ce wadda yake kamar tana cikin Sahara, yanki ne na Sahara.
Mm, gaskiya ne. Mm. Eh. Mm.
To za ka ga kamar kuma yanki ne kamar na su al'adodin mutanen da ke wurin suna kusa da wasu al'adodi da suka shafi musulunci.
Eh. To gaskiya ne.
Eh, saboda yanzu ka ga kamar shigar da ake a can ta asalin ainihin mutanen da suke can ba su san irin wannan shiga ba irin ta zamani da ake a cikin birni.
Mm. Mm. Eh. Na gane irin kayayyaki.
Madalla.
Mm.
Don gaskiya wato idan ka tafi jiha Agadez musamman ka shiga cikin dazuzzuka ba ka ga irin shigan nan da ɗiyan musulmi suke yi a cikin kamar Asima.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Kamar yanzu misali babban birni ko kuma kamar, kamar Yamai ko Maraɗi ko Damagaram.
Eh, Yamai kenan. Mm. Eh.
Za ka ga wata mace ɗiyan musulma ce amma ta sa wani ɗan guntun wando ko kuma wasu kaya.
Mm. Na'am. Haka.
To amma idan ka fito cikin wannan jiha kamar ta Agadez, idan wanda kamar ainihin in dai kamar 'yan jihar ne, to za ka ga shigar su kullum kamar turkuɗi.
Mm. Eh. Eh.
Akwai wani abu da ake ce ma turkuɗi da kamar kuma wasu kaya da suke yi na kamar tari da ake sa da kuma wata riga da ake ta buzaye.
To. Eh. Haka. Gaskiya ne.
To za ka ga kamar shiga ce kuma ba wata shiga wace ta ado, kuma shiga ce za ka ga kamar kayan kamar ba wasu kaya ba ne kamar waɗanda suke kamar suna da me ake cewa kamar wanda ana ganin jikinka idan ka sa su.
Mm. Haka. Gaskiya ne.
Kamar da Faransiya ana cewa kamar transparent.
To eh, a turance ma kusan haka ne.
To kamar aha yauwa mai shara-shara.
Transparent kaya mai ɗan shara-shara. Eh.
To za ka ga su mutanen ainihin mutanen mazauna irin wannan yankin su ba su da irin waɗannan.
Mm. Eh. To.
Kuma har a yanzu wani ikon Allah da wuya ka ga saurayi wanda in dai saurayin nan shi buzu ne wanda ya taso a cikin wannan yankin, za ka ga bai hutuwa kan shi ba rawani.
Mm. Mm. Eh. To. Gaskiya ne.
Kuma duk yadda za a yi kamar akwai wasu lokuta wanda dole za ka ga kamar yana sa irin waɗannan kayayyaki nasa.
Mm. Na gane, eh.
Ko da ya fito ya yi karatu cikin birni ya bai barin wannan al'ada.
Mm, bai barin wannan abun. Gaskiya ne.
Ka ga yanzu wannan kamar wannan shigar da na yi.
Eh.
Ka ga yanzu mutane da yawa za su yi mamaki kamar ya aka yi za ka zo irin waɗannan wurare kuma kana irin wannan shiga.
Haka ne gaskiya. Eh. Haka.
Ka gani?
To ai wannan yana nuna yadda kake ƙimanta wannan al'ada taku kuma ka ga shiga ne mai kyau misali.
Eh, yanzu kamar kai ƙin nan madalla, madalla.
Eh.
Kuma yanzu ka ga kamar kai duk a inda mutum yake a cikin duniyan nan, wato idan zai ganka a cikin TV ya san cewa wane na wuri kaza ne.
Haka. Gaskiya ne. Haka. Mm. Haka ne gaskiya ne. Za a bambance kuma a tantance sosai.
Kuma madalla, kuma kaman zai ce kamar Malam Bahaushe na ga ɗan uwana gashi gashi wanga mutumin mu ne.
Mm. Haka sosai. Haka ne gaskiya. Mm. Mm.
To
Amma yanzu mutum sai ka ga jeans wasu ƙananan kaya waɗanda asali ba namu ba ne. Na wasu muka ɗauko muna sa kuma muna gani sun fi namu.
ba namu ba ne. Eh,
To kaga duk abubuwa ne wanda ya kamata a lura sosai gaskiya sosai.
Sosai sosai haka ne. Ko da masallatai ma da za ga mutane za su je da irin wannan kayan.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Kaga bai kamata ba mutum ya je masallatai da irin wannan shiga.
Mm.
Wannan culture kin ba namu ba ne. Mu muna cewa culture.
Gaskiya sosai. Ga yadda abubuwa suka taɓarɓare yanzu ma sai ka ga wandunan wasunsu za ka ga misali, Allah dai ya kyauta, sai ka ga mutum in zai duka wandan nan kaman zai fita.
Eh. To ka gani? Amin. To ka gani eh.
Ko ka ga misali ya ɗauko ƙato kaman wanda ƙila Allah ya kyauta ya samu wata matsala misali a jikin shi.
Eh.
To muna fatan Allah ya kiyaye. To idan muka zo malam ɓangaren gashi azumin nan da muke cikin shi.
Amin, Allah kiyaye mu, Allah tsare mu. Na'am.
Misali ana ta waɗannan wasannin ƙwallon ƙafa haka wanda ana ta nunnuna shi ko ta ina wanda yana ɗauke wa mutane hankali.
Eh.
Gaskiya shi ma ya kamata ya kasance mun ɗan yi wato ko da gajeren tunatarwa ne na minti 2 haka.
Eh.
Musamman saboda matasanmu da sauran 'yan uwa kada ya kasance an shagaltu gaskiya.
Na'am.
Mm.
Eh, gaskiya wannan shi ma abu ne wanda yake mai muhimmanci mu ɗan sa shi cikin wannan jawabi.
Eh sosai. Mm. Mm.
Ni gaskiya ina kira ga 'yan uwana matasa, saboda gaskiya mu riƙe addininmu.
Abun nan ba. Mm. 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 Gaskiya ne.
Kuma wannan ibada tamu wadda za mu yi, mu riƙe muhimmancinta.
Mm. Gaskiya ne.
Wannan duk yana daga cikin kamar wasu isar da gurinsu su waɗanda ba musulmi ba.
Waɗannan ba sosai. Mm.
Saboda suna ga kamar za su samu kamar wasu wani kaso daga cikin 'ya'yan musulmi wanda sun riga sun shigo sun yi ta'asiri, sun samu abin nan ya shiga cikin zukatansu sosai.
Na'am sosai. Mm. Haka ne. Sosai sosai kuwa.
Su yanzu suna jin daɗi lokacin Ramadan ne za a yi wannan abin.
Mm. Eh sosai kuwa. Kaga za su ɗauke hankalin mutane akan ibada sosai kuwa.
Za su ɗauka hankalin mutane sosai.
Mm.
Kuma sannan akwai wani abu da ya burge ni wanda kamar zan ɗan faɗe shi a yanzu.
Mm. Eh.
Kamar inda kamar mutanenmu musamman ƙasashen ga irin namu misali Nijar, Najeriya dai can Afirka da sauransu.
Eh. Mm. Eh. Mm.
A ɗauki irin wannan abu mu ma muna kira ga shugabanninmu da malamanmu su yi irin wannan abin da masu kuɗi da masu kuɗinmu duka su yi masu hali.
Eh. Eh. Mm. Gaskiya ne.
Saboda wata ran ne ina kallon wani ko ka'asul alam ne aka yi ni ko kuma kofin duniya ne ni ko kuma ina tsammani dai kamar kofin duniya ne aka yi.
Eh, kofin duniya? Eh, eh. Na menene shi?
Na ƙwallo ne, ƙwallon ƙafa.
To. Eh.
To a lokacin da mu mun tafi hutu, lokacin muna karatu a jami'a, to sai aka tafi hutu.
Eh. Ehe. Eh.
To abin sai ya zo kusa da azumi.
To.
Har ma ya shiga cikin ko farkon azumi ne ya shiga.
Eh, eh.
Wallahi malam ina kallon wani TV, wata ƙanat ce.
Mhm. Eh.
Sai lokacin sallah yayi, ina tsammanin sallar la'asar ce.
Mhm. Eh.
Mutane suna cikin malam suna cikin kamar irin wannan wuraren da ake yi kamar na shan lemu, na shan shayi, cafeteria ake cewa ko me.
Eh. Eh sosai. Eh, gurin da suke ce ma gahawa ko?
Yawwa gahawa. To sai a taru da yawa da yawa.
Mm, mm.
Ka san wannan matasa in suka taru kowa ya sai ta riyal ɗaya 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 yana sha.
Mm.
Kaga shi mai wurin zai samu amfani.
Eh.
Kuma ya kunna musu TV ga nan suna ta kallon ƙwallo.
Haka eh.
Yanzu shi kenan sai lokacin sallah yayi.
Mm.
To akwai wani tsari da ke gare su, su kamar misali irin ƙasashen Larabawa kamar su Saudiya da sauransu.
Eh. Ƙasashe da eh, eh. Mm.
Sai suna da wani kamar misali wani ɓangare na kamar wanda ake ce musu kamar amr bil ma'ruf.
To na gane.
Eh, 'yan
Ƙungiyoyi na ƙoƙarin wato umarni da kyawawan ayyuka da hani da munana.
yawwa da hani ga mummuna. Eh, kawai sai suka zo wurin suka kawo tanki na ruwa.
Eh. Mhm. To.
Sai suka kashin huɗu aka kawo darduma.
To. Allah sarki.
Kawai aka zo aka hahhaɗa kamar wurare na alwala irin yadda za ka zamana ga abun zama kawai ka yi alwala.
Eh. Eh. Eh.
Wallahi malam kawai da lokacin sallah yayi matasa an taru ana ta kallon TV nan ana ta ƙwallo na duniya.
Mm. Eh. Mm.
Kawai sai aka ba a ce musu ku kashe TV ba a ce kai ku tashi ku yi sallah.
Mm. Mm.
Kawai sai aka ƙwala kiran sallah.
To a gurin.
Eh, malam ana kiran sallah malam kawai sai aka kashe.
Eh. Mm. Mm.
Aka tsaye da TV matasa suka fito aka yi alwala.
Mhm.
Wallahi ina kallo. Wannan abu ya burge ni ƙwarai kuma wallahi shi yasa ka ga har na ka irin wannan.
Allahu Akbar. Eh gaskiya ne.
Kenan kaga wannan ƙwallon da za a yi ba yaranmu kamar me za mu musu.
Haka ne gaskiya. Mm. Mm.
Mu yi ƙoƙari mu tusa musu tsoron Allah.
Tsoron Allah. Kada mu hana shi ya je wani guri. A nuna mai cewa wannan lokaci na ibada ya ribace shi.
Eh, yanzu madalla tun da yanzu in ka ce ma yaro kar ka kalli ka kama TV gidanka ka kakkashe misali ka kukkulle ka ce ba a yi zai fita ya tafi gari ya kalla.
Mm. Mm. Eh, mm. Eh gaskiya. Gaskiya ne.
Amma me za ka ji hankalin shi? To kaga yanzu azumi ne ya zo zancen sallah lokaci kaza ya kamata a tashi a yi ta lokaci kaza ya kamata kamar ka samu wani usulubi na hikima wanda za ka yi.
Mm. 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 Gaskiya ne. Mm. Haka ne gaskiya. Kuma ka ga dama ko'ina yana da hanyoyi na isar da wa'azi da da'awa wanda ya kamata mutum ya fahimta abin da ya kamata ya aiwatar.
Sosai sosai. Kuma kaman kahin mu ƙare wannan shirin shi ma kuma wani abu kuma guda da zan baka ɗan labari.
Mm. Mm. Eh. Eh. Mm.
Kamar mu yanzu a can cikin jihar da na zauna Ciro, da idan mutane suka samu shahada kamar mutawassita matasa yawwa ko sanawiya ko kuma sanawiya Kawai sai ka ga malam matasa sun yi kuɗi kuɗi da yake ɗiyan masu hali ne.
Eh. Eh. Mm. Eh. Ma'ana shaidar kammala karatu na ƙaramar sakandare kenan. Eh, ko babbar. Eh.
Wannan ya kawo misali kamar dubu kaza dubu kaza su hahaɗa.
Eh.
Kawai sai a taru, sai a yi suwa, a yi kaɗe kaɗe, a yi kaɗe kaɗe da maza da mata, a yi abin nan.
Mm.
Malam kawai a lokacin da muka zo matasa sai muke zama da su.
Eh.
Muna kai musu ziyara a can cikin mutawassitakin ko sanawiya.
Eh.
Muka kwatanta musu wannan abu da Allah baka, gode ma Allah. Allah zai sa albarka.
Allah sarki. Mm.
Yanzu da ka samu wannan kuɗin, kowa uban shi na da halin ya hudda wannan abu ya ba da.
Mm.
Sai suka hahaɗa wannan kuɗin, sai suka gayyato malami.
Gaskiya ne. Mm. Eh.
Misali yanzu kamar kai ina sai mu aika, sai mu ce to muna son Malam Musa Suleiman ya zo rana kaza, yara sun samu kaza, zai zo ya yi ɗan tunatarwa.
Musa. Eh. Haka. Mm. Mm.
Kawai sai a yi takarda, a yi ilanata, a ce ai akwai wani malami zai zo daga gari kaza zai zo, ko kuma a cikin garin ma.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Kawai sai ka zo ka yi ɗan tunatarwa bisa kan gode ma Allah, bisa kan wani abu dai na muhimmanci.
Mm. Gaskiya ne. Gode wa ni'imar Allah da kuma tafiyar da ita yadda ya kamata.
Eh, ne ni'imar da Allah ya baka gashi gashi. Idan ka gode ma Allah, Allah zai sanya albarka cikin rayuwarka.
Mm. Mm. Mm.
Wannan ilimi da Allah ya baka za ya zamanto kaza da kaza da kaza.
Gaza haka. Mm.
Kaga ai addu'a kuma shikenan kowa tafiyarsa.
Sosai sai a gyara.
To yanzu an samu alhamdulillah wannan yanzu mu can haka ake yi.
Mm. To alhamdulillah.
Eh.
To yanzu a gurguje idan muka je ga abin da ya shafi shirin sallah, duk da yake akwai batu na ibada na itikafi, shi ma kamar yadda aka sani na san duk yana haɗe da salloli da ake ƙarshe, akwai masallatai da ake da masu ba da gudunmuwa wanda ka faɗi a baya.
Eh. Mm. Sosai. Sosai.
To idan muka taɓo shirye-shiryen sallah, ɗinke-ɗinke, to ban dai sani ba, ɗinkin ku da alama zai ɗan yi wahala gaskiya, wanda sai an ba da da wuri.
Eh. Mm. Gaskiya, eh,
To ya kuke fama da kaman teloli, maɗinka da kuma alƙawura?
gaskiya teloli suna nan kamar yadda ka sani.
To
Akwai na kirki, akwai kuma wanda ba suke ɗan suna buƙatar gyara.
suna buƙatar gyara. Eh,
Su ma teloli ya kamata a riƙa musu da'awa.
gaskiya ne.
Eh, shi tela ka san na ɗaya a cikin Ramadan zai kwana yana aiki.
Eh, to,
Ibadar da ake yi ma shi bai samun dama ya je yi.
to yauwa ka ga wannan eh.
Ka gani? Eh, ka ga ɗaya kenan.
Mm, mm,
Sannan kuma na biyu kuma ga cikin Ramadan yana da azumi kuma yana saɓa alƙawali.
to, mm,
Zai ce maka ka zo rana kaza ka amshi ɗinkin ka.
to,
Amma za ka zo ka isko ya rihe shago ma ya tafiyarsa. Ka gani? Kaga irin kaman ana samun matsaloli da yawa bisa irin wannan wajen ɓangaren tela.
eh, haka ne. Gaskiya ne.
Sannan kuma shirye-shiryen sallah mu kaga yanzu kamar misali wannan abin da kaga ina saye da.
Mm. Na wuyanka kenan.
Eh, wannan albi ake ce mashi.
Albe, eh, haka.
Yannan kamar yanzu munasabat, kamar wani sallah, azumi ko aure ko zuwa wasu wurare wanda suke za a yi wani taro.
Wani sha'ani ko shagali. Eh, gaskiya ne. Mm, mm.
Wannan yana daga cikin shi ma abubuwan da ake sanyawa.
Sakawa, eh.
Kuma abu ne wanda ka gan shi wannan daga ciki kamar haƙiba ce.
Mm. To, jaka.
Kamar wata jaka ce tunda kaga ai za ka buɗe shi nan.
Mm. Haka ne gaskiya.
Kaga nan sai ka sa wani abu a ciki.
Haka ne sosai.
Eh, ka gani?
Mm. Kuma da ɗan faɗi za a iya sa abubuwa ba laifi.
Eh, kuma da ɗan faɗi za ka sa wani salula, har kuɗi ma za ka iya sa a ciki.
Mm. Haka ne. Su kuɗaɗe haka.
Eh, sai ka sa ɗan takarda dai haka kamar nan.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma sannan ɗinki a can ana sai mafi yawa jiha Agadas.
Eh. Mm.
A can Agadas mu buzaye suna sayan shadda.
Mm. To, na gane.
Shadda mai tsada. Za ka ga malam in ka tai kai ai malam abin in ka gani ran sallah la ilaha illallah.
Ai fa ina ganin su da ita. Mm. Eh. Mm.
Duk wata shadda da ka sani sai ka zo kasuwa a ce maka ta ƙare irin galina kin nan da irin wannan gezina kin nan.
To. Eh.
Za ka ga kawai ran sallah da mai halin da wanda ma halin dai gashi dai duka kowa ya yi ƙoƙari ya sayi shadda mai tsada ya sa.
Eh. Mm. Haka ne. Da kyau.
Kuma kamar yanayi jiha ce wadda Allah ya musu albarka.
Eh.
Kamar za ka ga can wallahi masha Allah duk irin halin da kake komin ƙarancin da wani saye da saida ko wani aiki da za ga Allah yana sanya albarka abinci can gashi nan masha Allah wallahi.
Mm. Haka ne. Masha Allah. Mm. Gaskiya ne. To ya yanayin kuma taimako ƙila waɗanda masu ƙaramin ƙarfi da yaran talakawa haka, shin akwai wani tsari da ake na ƙoƙarin tufatar da su, tunda ka ga ma'aiki ya kwaɗaitar a kai, akwai Ummu Atiya take cewa an umarce su da cewa su fita da tsofaffi da 'yan mata da kowa, manzo yake cewa wacce ma ta kasance ba ta da kayan sawa kamar jilbab haka wanda za ta fita, wadda take da shi ta taimaka mata.
Sallallahu alaihi wasallam.
To irin wannan ya ake samun yanayin taimakon juna haka?
Haka. Eh, alhamdulillah a can gaskiya akwai taimako.
Mm. Mm. Masha Allah.
Dan su kamar ɓangaren da suke sai da yadi su masha Allah ba kamar ɓangaren sai da abinci ba ne.
Mm. To yauwa.
Yanzu ka ga ɗazu ai mun yi farkon muhadara wani zama da madalla masu abinci suke tsawwala, amma su gaskiya masu yadiddika suna sassabtawa ƙwarai akan kowa za ka ga ya samu abin da zai sawa.
Masu abinci yadda suke tsawwalawa. Mm. Mm, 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 mm. Alhamdulillah. Mm. Gaskiya ne.
Kuma za ka ga wasu mutane musamman cikin 'yan kasuwa, musamman abokaninmu, abokanina, ina da abokai da yawa wanda suna sai da irin wannan kayayyaki kan na sawa da sauransu da irin wanda ake sai prêt-à-porter.
Masu taimako. Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Gaskiya malam Allah saka musu da alheri.
Alhamdulillah.
Za ka ga mutum zai duba ya ga maƙwabtansa ko wasu almajirai.
Mm. Mm.
Za ka ga mutum kawai ya ga almajirai sai ya kiro su.
Mm. Na'am.
Sai ya zo dukansu sai ya ba su yadi.
Da kyau.
Ya ba su ya ce Su tai wajen tela wane.
Allahu akbar.
Sai ya je ya ce to ka ɗinka musu kayan nan.
Mm.
Za ka ga duk almajiri a ran sallah sai dai in ya ƙi gode ma Allah a cikin jiha Agadas.
Eh. Allahu akbar. Wato zai samu Allah yadda.
Wallahi malam zai samu abin da ya sa.
To in aka samu kuma a ɓangaren in muka dawo ga irin zakka da ake bayarwa, sadaka na hatsi na abun nan, in aka ce maka zakatul fitr lokacin sallah haka.
Yawwa, zakatul fitr wannan kuma wallahi malam alhamdulillah kuma lokacin kahin azumin ma za ka ga wasu mutane banda kahin su baka zakatul fitr za su ɗauki a kuɗi su baka, za su ɗan taimaka ma junansu na wannan an samu a tarbi sallah.
Mm. Mm. Eh. Mm. Eh, eh. Na'am. Eh. Gaskiya ne.
Kuma sannan kuma ran sallar za ka kuma an fidda wannan zakka da ake ba da na kono ko zakkar kuɗi cikin Ramadan, wasu sun hudda kuɗi sun ba wa talakawa, sun taimaka musu don su samu su sayi wani abu su yi tarbi sallah, su yi wasu shagulgulansu, su ma suna da iyali.
Mm. Eh. Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ne. Aiwa, na, to da kyau.
Eh,
To idan kuma muka zo ɓangaren wato sallah, abin da ya shafi wato bukukuwa haka da su ziyarce-ziyarce da ake yi, duk na san ba za a rasa ba ta can ɓangaren. Mm.
sosai shi ma kuma nan gaskiya alhamdulillah cikin jiha Agadas duka gaba ɗaya, kamar Agadas da na zamana da sauran wurare duka inda aka yi na taso na zamana na gani na yi tahe-tahe duka cikin jihar nan dai wurare da dama haka.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Musamman ka ga sallah bakin da aka tashi da sahen nan aka yi shagulgulan zuwa sallah idi.
Mm. Mm. Eh.
To daga idi wani bai dawowa gidansa, ya tafi gidan ƙanin babansa, ya tafi gidan abokinsa, gidan wansa, gidan uwaye, abokan ma'aifinsa.
To.
Kawai daga can mutum zai shiga gari ya ta ziyara sai ya shi ya gaida kowa.
To.
Kai ka tafi gidan wancan ka gaida shi kuma shi ma zo gidanka.
Alhamdulillah. Mm. Allahu akbar.
Ka gani?
Gaskiya ne.
Wallahi gaskiya alhamdulillahi in dai bisa zumunci dai a sallah da a ce yanda mutane na gani cikin jihar ta Agadas suke yi ƙoƙarin son juna da ziyartar juna da kuma kyautata wasu al'amurra waɗanda suka shahi kaman akhlaq ne na ɗabi'u ne na musulunci.
To da kyau. Mm. Mm. Eh. Mm. Gaskiya ne. Ɗabi'u na musu. Gaskiya ne.
Gaskiya da a ce a bayan sallah ma suna yin irin wannan.
Mm. Haka ake ci gaba. Mm.
Kai ran sallah fa duk inda za ka tafi, mu yanzu kamar al'adar buzaye ran sallah ni gidana za a yi abinci sai in ce a hudda abinci a kai gidan Malam Musa.
Mm. Mm. Eh. To.
Kai ma daga gidanka za a yi sai ka ce a kai gidan wane.
Mm. Mm.
Yanzu misali kamar kuma al'adar su wadda ta burge ni, kamar misali tsofuwa, kamar yanzu a ce ma'aifiyata misali.
Mm. Mm. Eh.
To a ran sallah ita inda take gidan misali inda take, za ka ga duk wasu kan jikokinta kan 'ya'yanta ko kuma abokanin 'ya'yanta za ka ga kowa ya abinci ya ce a kai gidan wance, a kai gidan wance.
Mm.
Sai ka isko kwano ya hi 10.
A'a, gashi nan a wadace.
Wallahi a wadace sosai.
Alhamdulillah.
Sai ka ga ran sallah da a ce wannan abincin da ake yi za a yi ka ajiye shi ana ci kullum kullum, za a yi sati guda ana cin abinci.
Mm. Gaskiya za a wadatu ana abun nan. Mm.
Eh, kuma haka har sallar layya ma, sallar layya ma za ka ga haka ake yi, duk kusa haka ake.
Gaskiya ne. Mm. Duk kusan haka ake. To Malam Abdullahi, in muka zo kaga duk wannan abubuwa ne masu ban sha'awa na fa'ida sosai wanda za a so ya kasance an same su. To ɓangaren bukukuwan sallah, wane irin abubuwa ne kake gani da ke faruwa guraren ku wanda ba su dace ba? Ƙila ziyarce-ziyarce wani guri na shaƙatawa ko gurin haɗuwa maza da mata ko guri dai haka na kaɗe-kaɗe da sauransu.
To a gaskiya, eh gaskiya akwai abubuwan da ba su dace ba.
Ana samun haka? To.
Kamar yanzu misali akwai wasu mutane kamar waɗanda ba su da tarbiyya ko kuma wasu daga cikin wanda kamar suke da ɗan rashin sani, jahilci ko kuma uwayensu suna da rashin sani.
Mhm. Eh. Ba a kula da su ba. Mm.
Eh, za ka ga kamar daren an yi azumin an ƙare amma wato daren sallah da daren duk abin da mutum ya cikin azumi sai ya rushe shi.
Mhm. Eh. Eh. Mm. Allah ya kyauta.
Za ka ga kamar samari da 'yan mata za su yi wata shiga sai su tafi gidan wasa, gidan rawa.
Mm. Eh. Eh.
Su je gidan rawan nan a kwana a can.
Mm-mm.
Wasu su ma ya sha wasu abubuwa wanda ba su dace ba na fita hankali, eh kayan maye, eh madalla kayan maye har ma ka ga wasu su ɗauki mota su tafi su yi hatsari a cikin wannan har ma nan wani ya rasa ransa ma.
Mm. Kayan maye musamman yadda suka yi yawa ɗin nan misali. Mm. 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 Allah ya kyauta. Mm-mm.
Ka gani?
Mm.
To ka ga wannan gaskiya yana daga cikin abubuwan da gaskiya da suna buƙatar gyara.
Matsaloli da ke ciki wanda suna buƙatar gyara. Gaskiya ne.
Kuma ka ga wasu kamar in suna da hali matasa sai ka ga tsakankaninsu sun ɗauki injina kamar sun fita daji.
Mm. Eh. Eh.
Sun tafi can nesa da gari dan yana sallah su je can su sayi abincinsu da komi su je can a yi yanka a zamana a shaƙata.
Mm. Mm. Gaskiya. Na gane.
To ka ga kaman a ɗauki 'yan mata da maza a cuɗuwa wannan haramun ne.
Mm. Haramun ne gaskiya, bai kamata ba.
Eh gaskiya duka bai kamata, ni ina kira ga matasa.
Mm. Mm. To dama ku ne malaman da sauran 'yan uwanku, ya kamata ku a ƙara dagewa kenan ta wannan ɓangarori.
Ah, almajirai dai gaskiya eh amin, amin, amin wallahi.
Allah ya sa mu dace. Eh, to muna godiya sosai Malam Abdullahi da kasancewa da kai da mu a wannan gidan TV mai albarka na Wisal Hausa.
To, ai, masha Allah. Aiwa.
Allah ya saka maka da alkhairi kuma Allah mai da kai gida lafiya.
Amin kuma Allah saka. Amin, amin, amin malam.
To kuma masu kallo da saurare, a nan ne shirin gabaki ɗaya zo ƙarshe daga wannan gidan TV.
Muna fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu da wannan baƙo namu. Kuma in Allah so ya yarda, lokaci na gaba za mu zo muku da wani baƙon domin ɗorawa daga inda muka tsaya akan al'amuran da suka shafi al'adu na mutane daban-daban a duniya akan abin da ya shafi watan Ramadan, kuma a cikin wannan shiri namu na Allah Ɗaya Gari Bamban. A madadin ni da na gabatar da wannan shiri da kuma abokanan aikinmu da ke kan na'urori, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.